Shin da me za ku yi layyan bana, rago ko kuma bijimin sa ko kuma rakumi? Ku biyo ni zan na jiyo muku farashin su a kasuwa.
Raguna sun yi tsada akan bara. A yanda muke sayan su a bara, rago na 200,000, a yanzu muna sayan shi 300,000, 400,000 muke sayan sa. To a gaskiya, a kuma yanayin ciniki da ake yi na bana, gaskiya alhamdulillah, ba abin da za mu ce Allah sai godiya game da yanayin kasuwa da yanayin kwastomomi da suke zuwa mana suke siya da sayarwa.
Farashi ya yi yawa da yawa. To ba su baka daman da zaka baya ka taya shi mai daɗi ka ji daɗi ba. Bara 80,000, 100 ya yi tsada mai kyau, 120. Bana za su ce ma rago ɗaya ₦600,000. Me ya faru? In ba don yara da mata ba ma, me za ka yi da rago ma? Ba su ci kuɗin su da suke faɗa. Faɗan da suke yi na cin zali ne. Wannan rago ka saye shi na Najeriya, ya kai ci abincin ciyawa. Sannan ka zo ka ce za ka ci wa mutum rago ɗaya ₦600,000, ai mugunta ne.
Eh to, kwastomomin, duba da yanayin ƙasa, babu kuɗi, kowa yana kukan babu kuɗi, gaskiya ba sosai ba. Amma har yanzu ga dabbobi nan, har yanzu ba masu siya sosai. Wani ko da ya zo ka gaya mishi farashin ba zai iya siya ba, sai ya ce ragon 100,000 yake buƙata, wanda sama da shekarun baya ma mun rabu da rabon sai da ragon 100,000. Kamar ragon 300,000 na bara, to bana za ka iya samun shi ₦500,000. Wanda za a siya a bara 400,000, bana yana iya kaiwa 700,000, sakamakon wannan matsalar rufe bodar da aka samu.
To, kun ji farashin dabbobi yayin da babbar sallah bana ke karatowa. Me za ku ce kan farashin raguna a bana? Mu ji ku a comment section.